Idan ka raina inda kake, babi na 42. Bismillahirrahmanirrahim. A tare suka waigo wajenta. Rigar nan ce dai ta ɗazu mai ruwan hoda, sai ta ɗaura ɗan ƙaramin ɗankwali a saman kanta ta yi ɗuri kawai, don rufe kai ba don kwalliya ba. Sannan rigar ƙananuwan hannaye ne da ita. Sai wayar wajen Hafsat da ta ara ta fito da ita domin tana tsakar karanta wani app ne na yadda mutum za yana ƙara kula da jikinsa da sauransu. Fara'a ta bayyana a fuskarta ta ƙara yi musu sallama. Sai a sannan suka farga. Aisha ta ce, "Eh lalle Rauda. Hajiya kika zama shi yasa kika shanya mu a nan. Mun fi awa muna zaune haka ma kafin a bar mu mu shigo wajenki sai da muka yi ta magiya. Kenan ke ba za ki yi zumunci ba ko?" Rauda ta yi murmushi tana mai nema wa kanta wajen zama kusa da su ta ce, "La anty, ai ban san kuna zuwa yau ba, tsarin mai gidan ne hakan." Sara ta gyaɗa kai, a ranta take ayyana za ki ci ubanki sai ganinsa ya yi miki wuya nan gaba. Aisha ma ta yatsuna fuska ta ce, "Ka ji masu gida, ke yanzu kina rayuwa a gidan nan kin ci kin tayar da kai. Amman iyayenki na gidan laka." Rauda ta sauke kanta ƙasa ta ɗan jima kafin ta ɗago tar ta ce, "Allah ya san da zamansu." Sara ta kama baki ta ce, "Kai kai kai, ke zumunci fa ya kawo mu wajenki ba neman wani abin ba. Ya za kina sakar mana maganganu haka sai ka ce waɗanda muka zo yaƙi. Wai ma ina mijin namu yake ne ya fito mu gaisa mana." Rauda ta tsaida kallonta kan Sara. Ita fa yarinyar nan tunda take magana mai tsayi haka bata taɓa haɗa su ba. Kai ita bata ma yarda da ita ba kwata-kwata. Inda Rauda ta baiwa Sara amsa, to lalle bangon ɗakin ma ya yi magana. Share maganar ta yi tamkar bata yi ba, wanda hakan kuwa ya baƙanta mata rai sosai. Aisha kanta ta ɗan ga canji, sai dai ta danganta hakan da yau 'yan rashin maganar ne a kan Rauda. Don haka ta matsa kusa da ita ta kamo hannunta na dama ta ce, "Lallana." Rauda ta ɗago ta bata hankalinta gaba ɗaya ta amsa da na'am. Aisha ta ce, "Kina tuna ranar da na san Alhaji uban masu gida kika aure da kina kukan nan kin ce anty kar ki yi fushi da ni, ni zan nemi ya sake ni sai ya aure ki. An yi haka ko ba a yi ba?" Rauda da ke kallonta ko ƙifta ido ba ta yi ta ce, "Eh, haka aka yi." Aisha ta ƙara matsawa sosai ta ce, "Na zo ne kan hakan Rauda. Ke kin fi kowa sanin irin yadda nake son sa ko? Ke nake baiwa labarin idan na aure shi ga yadda zan tafiyar da rayuwarmu ko? Ke dai ke za ki baiwa labarin nan haɗa soyayyarsa da na kowa." Rauda da gabanta ke faɗuwa ta gyaɗa wa Aisha kai ta ce, "Eh." Aisha ta ce, "Ki cika min mafarkina ki tabbatar min da hakan na iya yiwuwa. Na tabbata tun da kika furta kalmar ya sake ki ya aure ni ba abin da ya shiga tsakaninku. Ina fatan har yanzu zaman doya da manjan kuke." Rauda ta tsare ta da ido. Ikon Allah, haka ta furta a ƙasan zuciyarta. "Ki bani amsa mana lallana." Aisha ta faɗa tana ƙara kallonta. Zara-zaran gashin idanuwanta ta lumshe a hankali ta buɗe ta ce, "Anty, me kike son sani takamaimai?" Aisha ta ce, "Ki faɗa min wani abu ya shiga tsakaninku?" Rauda ta ce, "Anty, ai wannan sirri ne mai girma, wanda idan na bayyana shi Allah zai kama ni gobe ƙiyama. Insha Allah zan riƙe sirrin muddin raina." Ido Sara ta zaro ta ce, "Ta faru ta ƙare." Aisha ta ce, "Kin ga Sara, ba abin da ya faru, na san ƙanwata fiye da komai. Rauda na ba za ta aminta ta baƙanta min ba. Na san kin ki faɗa min ne don tsoron Allah Rauda na, amma ina mai neman wannan alfarmar a wajenki. Ki kashe auren nan ya aure ni. Ni zan fitar da mu daga ƙangin talauci. Ni zan kawo mana sabuwar rayuwa. Ke ma na biya miki karatu ƙasashen waje ki je ki cika burinki na zama hamshaƙiyar 'yar kasuwa. Abbanmu ya daina faskare kin ji?" Rauda ta ce, "Ko?" Aisha ta ce, "Eh mana." Rauda ta yi murmushi ta ce, "To." Aisha ta yi murmushi ita ma. Abin ya zo mata da sauƙi ma. Allah ya taimake ta har yanzu ba abin da ya shiga tsakaninsu ga dukkan alamu. Aisha ta waiga ta ce, "Ina tsinanniyar kishiyar taki ne?" Rauda ba ta ce komai ba, kawai sai kallon su take da mamaki. Haka wai dama suka yi rayuwa? Aisha banda son kanta da ƙin tsoron Allah ba ta ajiye komai ba. Aisha ta ci gaba da faɗin, "Za ta gane kurenta ne idan na shigo, tana ji tana gani Alhaji zai gagare ta. Domin soyayya idan muka fara baje kolin ta ba shegen da ya isa ya raɓar man shi." Rauda ji take wani abu na taso mata. Mijinta na sunna ne antinta ke furuci haka a kansa. Idanuwanta ta lumshe ta ci gaba da jan carbinta tun ƙarfinta tana neman natsuwa a wajen Indallahi. Haka suka yi ta tsara mata yadda za ta kashe aurenta, kuma su suna ikirarin ya auri Aishar. Sai kuma abin da ya tsaya mata irin yadda Sara ke ta faman wai yana ina ta gan shi, har ta fara ciccire maganar ya ƙi zuwa ya gaishe su a matsayinsu na yayinta.
Da ido kawai take bin su tamkar sabon kamu. Sai kuma zuciyarta ta shaida mata Sudais fa nama ɗaya ne ƙwal a cikin miya mijinta. Suna gamawa suka miƙe da niyyar tafiya. Wajen Hafsa ta je ta faɗa mata za su tafi. Hafsat ta fito tana waya da yayansu ya shaida mata kar Rauda ta sake ta fita. Sannan ya umarci Hafsar da ta yi musu kyauta wacce za ta gigita su. Wannan kenan. Fuska ɗaure Hafsa ta miƙo musu envelope tana tur da Sara, daman ba ta da mutunci har ta so yin ƙawance da ita. Sara tana sakin wani malalacin murmushi ta ce, ƙawata ni kamar baki gane ni ba. Hafsa ta kalle ta da kyau ta juya ta ce, yana jiran ki zai raka ku ƙofa. Aisha ta ɗaga murya ta ce, a'a to ina Raudan? Hafsa ta yi musu banza ta yi shigewarta ɗakinta. Sun ɗan jima nan tsaye sai gani suka yi ƙofar babban falon ta buɗe. Sojan nan ne ya bayyana, don haka da sauri suka yi waje ya musu rakiya. Rauda tana komawa ɗakinta ta zauna saman kujera mai zaman mutum ɗaya. Waje ɗaya ta ƙura wa ido. Maganganun Aisha ke dawo mata. Ki kashe auren nan ya aure ni. Na kashe aurena. Auren da iyayena suka yi min huɗubar na yi biyayya. Mijin da ya aure ni ya aure ki. Ikon Allah. Anty ai ana barin halal ko don kunya. Ke yayata wacce muka kwanta ciki ɗaya ke ce ke furta kalaman nan. Taƙamarki ke kika fara son sa kin fi ni son sa. Kin manta ni kuwa ni ce zaɓin da Allah ya masa. Oh, na baƙanta ran kowa, uwa uba na saɓa wa Allahna don na faranta miki, wanda ina da tabbacin ba za ki taɓa gode min ba. Kanta ta girgiza ta ɗauko wayarta ta tattara damuwar tunanin antinta ta watsar a kwandon shara. Tana furta a fili cewar anty ki yafe ni domin ba zan miki biyayya ba. Humaira ki gafarce ni domin ina son sanin ni kaina wai banzar ce ko kuwa. Za ka shirya zuwa na nan da ɗan lokaci. Zan ɗauki makamin tarwatsa duk wani ƙudurinka. Ina son ganewa, ina son sanin 'yar shila ce nake ko kuwa. Takarda ta ɗauko da alƙalami ta zauna ta shiga rubuta dukkan abubuwan da take buƙata. Tana yi tana murmushi, domin abubuwa ne na gyaran jiki na jiƙo. Wanda ya rubuta abin ya ce ba lallai budurwa ta sha ba, amma ko ta sha ba wata damuwa du cikin gyara ne. Tana gamawa ta miƙe ta ajiye ta fito ta nufi ɗakinsa kai tsaye. Tana zuwa ta nemi izinin shiga. Ya fito daga bayi ne ya saka kayansa yana ƙoƙarin shafa ɗan mai marar matsi don ya saba komai zafi sai ya shafa mansa mai ƙara gyara masa fata. Ƙarasawa ta yi tana masa murmushi ta ce, "Hi friend." Tsare ta yi da ido. Kafin ya miƙo mata hannunsa na dama ya ce, "Assalamu alaiki friend." Hannun nasa ta cafke tana yi masa ɗan murmushi kafin ta nemi waje ta zauna kusa da shi sosai. Yana gamawa ta ɗauko tea ta zuba ruwan zafi ta haɗa masa a ɗan kofin Lipton da ta miƙa masa. Karɓa ya yi yana mai gode mata da idanuwansa. Sai da ya gama sha ya amsa kiran Samir a waya don jin ƙarfe nawa za su je wajen ɗaurin auren wani ma'aikacinsa. Yana ajiyewa ya zo kusa da ita ya zauna ya ce, "Mene ne labari Hajiyata?" Ta kallo shi da kyau a ranta ta ayyana haka fa, Hajiyarka bayan a ranka kana yi mini kallon 'yar shila. Ta lumshe idanuwanta ta buɗe ta sauke saman kanta ta ɗan yi wasa da su kafin ta ce, "Friend, please mana ina son zuwa salon." Kallon ta ya da ɗan sauri a ransa ya ayyana salon kuma, kai ina ba zai yiwu ba. A salon ɗin fa akwai maza ko ba maza a ciki akwai masu yawo haka kawai a kan lemon mata. Ni mai yasa ma ban yi salon a gidan nan ba? Yanzu da kawai sai dai ta leƙa a wanke mata kan a cikin gida hankali na kwance. Ganin ya yi shiru ya sa Rauda ta matsa ta ɗan shiga jikinsa ta ce, "Please mana friend, ina so ne na gyara gashina kuma tare da Hafsa za mu tafi, ka amince min ka ji." Ta ƙarasa tana mai tsare shi da ido tana marairaicewa, tana ɗan ƙara shiga jikinsa. Jin numfashinsa ya yi ya ɗan fara canzawa sakamakon haɗa jikinta da nasa da ta yi. A hankali ya samu ya janye ta daga jikinsa. Ji kawai ya yi yana amsa mata da to ku shirya idan an jima sai ku je. Da sauri ta miƙe tana murna ta ƙara rungume shi kana ta juya da gudu-gudu ta yi ɗakin Hafsa don faɗa mata. Baki sake ya bi bayanta da kallo. A fili ya furta kai ya aka yi haka, um? Me yasa na amince mata fita zuwa salon? Baya-baya ya dafe goshinsa ya afka tunani. Faɗi yake ka ga Sudais, ka farga daga rungumar da ta yi maka. Shiryawa suka yi cikin abayoyi baƙaƙe. Kamar yadda Hafsa ta yane kanta da ɗankwalin rigar haka ma Rauda ya kasance, fuskokinsu kawai ake gani.
Domin tsayi ne da ita, haka ma hannayen buɗaɗɗu ne sosai. Fitowa suka yi suna ɗan hirarsu suna dariya ƙasa-ƙasa. Sudais da Samir ne zaune a falo an kawo musu lemo da ɗan abin taɓa baki. Suna tattaunawa suna jira lokaci ya yi su je wajen ɗaurin aure. Ƙamshin turarensu ya isar musu da zuwansu. A hankali Sudais ya ɗago gabansa na ɗan faɗuwa yana ayyana "What? Ita da za ta fita me ya haɗa ta da turare?" Tsare fuskarsa ya yi da kallo. Ba ta yi kwalliya ko kaɗan ba, kwalli ma tun na asuba ne da ta saka. A ƙasan zuciyarsa ya ayyana, "Mata kina da tsararren kyau wanda idan kowa a duniya ke ganinsa zan ji haushi. Ba na son ki gane halin da nake ciki mata." A hankali ya ɗan duƙar da kansa ya canza harshe, wanda sun iso amma ba sa jin me yake faɗa wa Samir, domin ba su iya yaren ba, kamar ruwa-ruwa wato Larabci ya ce, "Samir za ka kai su salon." Samir ya ɗago yana kallonsa ya ce, "Amman oga ka fa yi wa mutumin nan alƙawarin za mu je." Sudais ya ce, "Eh za mu je mana amma sai an kai su na ga dawowarsu kafin mu je." Samir ya ce, "Idan aka ɗaura auren fa?" Sudais ya haɗe rai ya ce, "Kai malam idan na je ni ne alwalinsa ne? Ka ga ka yi min abin da zan samu natsuwa, ba zan lamunci Hafsa ta tuƙa su haka sake ba, kuma ba zan yarda wani garjejen direba ya ja min mata ba. Don haka ku mu je tare mu kai su." Samir kam abin ya girmami tunaninsa, don haka sai ya amsa da kai kawai ya miƙe yana satar kallon Hafsat a ransa ya ayyana ita har da su jan-baki. Idan na yi magana ta ce ai ita a kasuwa take. Na saya na saya amma ta ƙi. Kai gwara ma mu kai su hankalina zai fi kwanciya ni ɗin ma. Hakan kuwa aka yi. Hafsa ce ta nuna salon ɗin da za su je. Suna zuwa Sudais cikin haɗa fuska ya ce, "Za mu je anguwa da mun dawo za mu biyo mu tafi gida." Da to suka amsa bayan sun yi godiya suka fice suka shiga salon ɗin. Ƙaton littafi mai ɗauke da kalolin gyaran gashi tun daga kitso kala daban-daban. Nan mai salon ɗin ta faɗa musu cewa ana gyaran jiki, ana wankin ƙafa, ana dilka, ana kurkur, ana gashi idan suna so. Kallon juna suka yi kafin Rauda ta ɗan saki murmushi ta ce, "Sis ina ganin ko za ki je ki siyo mana sauran kayayyakin nan ne, kin ga idan na je kar ya zama damuwa." Hafsa ta karɓa tana karantawa ta kalli Hajiya mai salon ta miƙa mata ta ce, "Hajiya wannan kuwa a ina za mu samu?" Hajiyar na amsa tana karantawa ta ce, "Ai ina da su sai dai nawa na kirki ne akwai tsada." Hafsa ta yi murmushi tana zama ta ce, "Wannan ba damuwa ba ne. Yanzu abin da muke so muna son dilka da kurkum. Muna so a gyara mana kanmu a yi mata turare har da wankin ƙafa." Hajiya tana murmushi ta ce, "Kawai ki ce a yi mata gyaran amarya." Hafsa ta ce, "Yauwa Hajiya sosai fa ki baje komai kawai ki yi mana bil." Hajiya ta kirayi biyu daga cikin yaranta su ma matan ne masu kyau da su. Ta faɗa musu aikin da za su kama mata. Hajiya dattijuwa ce mai gyaran amare da salon. Ta ƙware a aikinta ba ta daɗar ko wa zai zo ta san yacce za ta karɓe shi, ya koma da jin daɗin samun abin da ya zo nema. Da taƙaice Rauda ta samu gyara har da na mamaki. Ba abin da ba ya santsi a jikinta. Hajiya ta same ta ta ƙara buɗe mata idanu ta ƙara wayar mata da kai a wannan fannin.